إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 12 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 12 watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Kitabu Shari'a na al'imam Muhammad ibn al-Hussein al-Ajurri rahimahullah, wanda wannan karatu shine karatu na biyar a jerin karatuka da muka yi a cikin wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin babi da malam ya kawo domin ambaton umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi ma al'ummarsa da lizimtan jama'a da kuma yi musu gargaɗi da ya yi a kan rarraban kai, cewa kar su rarraba a cikin addini, domin addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi addini ne guda ɗaya, shine addinin Musulunci, wanda kuma addini ne wanda shine irinsa annabawan da suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine suka zo da shi. Shine inda Allah yake cewa: shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Wannan shine addini da annabawa suka zo da shi, addinin Musulunci. Duk wani abin da yake aka samu saɓani tsakanin mutane akan al'amari na addini, abin da ya zama wajibi a kansu shine su mayar da wannan al'amarin zuwa ga Allah da manzansa. Tabbas nan ne za su samu kyakkyawan makoma akan abin da suka samu saɓani a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa lokacin da yake raye, ya kasance duk wani abin da ya faru tsakaninsu kai tsaye wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke zuwa domin ya yi musu hukunci. Yasa Allah yake cewa: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kenan dole mutum ya zama yana sallama wa dukkan abin da alkitabu wa sunna ya yi da'awa zuwa gare shi. A nan mun karanta zuwa athar na 11, asar na 10 kai afuwan, wanda yau za mu tashi kan athar da malam ya kawo a wannan babi, athar na 11, inda malam yake cewa: wa haddathana Abubakar Abdullahi bin Muhammad ibn Abdulhamid Alwasiti قال حدثنا أبو هشام الرفاعي قال حدثنا أبو بكر بن عياش قال حدثنا عاصم عن زر عن عبد الله قال: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقرأ: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، الأنعام. فخط خطا فقال: هذا الصراط، ثم خط حوله خططا فقال: وهذه السبل، فما منها سبيل إلا وعليه شيطان يدعو إليه. Wannan hadisi mala yake cewa: wa haddathana Abubakar Abdullahi bin Muhammad ibn Abdulhamid Alwasiti, wanda nisba zuwa ga garin Wasit, wanda garin Wasit yana ɗaya daga cikin manya-manyan garuruwa na Iraki, wanda Hajjaj ibn Yusuf ya gina garin.
Wanda ya gina shi kusan cikin shekaru 6 ya ɗauka yana gina wannan gari na Wasit, ko shekara 4 dai, tsakanin dai wa'annan maganganu da malamai suka faɗa, wanda ya gina wannan garin a tsakankanin wasu garuruwa saboda kawai ya je ya ringa hutawa a wannan garin, wanda zuwa garin ne ake danganta wannan littafi na Al'aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wanda wani ɗaya daga cikin alƙalan wannan garin ya zo wajen Sheikhul Islam ya ce yana so ya rubuta musu wani takaddu wanda zai koma da shi zuwa wajen mutanensa haka abin da ya shafi matsaloli na usuluddin. Shine Ibnu Taymiyya ya rubuta. To sai ake danganta littafin zuwa ga mutanen garin, ana cewa Alaqidatu Alwasitiyya. قال حدثنا أبو هشام الرفاعي قال حدثنا أبو بكر ابن عياش قال حدثنا عاصم عن زر عن عبد الله. وأنا عاصم ابن بهدلة دقى زر ابن حبيش دقى عبد الله، wanda cikin sahabbai inda kaga an yi ihmalin suna na Abdullah, ana nufin Abdullahi ibn Mas'ud. Ƙala yake cewa kunna julusan inda Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama faqara'a. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wata rana mun kasance a majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya kasance koyaushe gurin zamansa masallaci ne, a gurin yake zama da sahabbansa yana ba su hadisai. Shi yasa ko tafiya yayi, idan ya dawo garin Madina, babu abin da yake fara yi sai shiga masallaci. Zai shiga masallaci ya yi raka'a biyu, mutane a lokacin za su zo su yi ta masa maraba da dawowa. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance sunnarsa idan har ya dawo daga tafiya. Faƙara'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wannan ita ce hanyata miƙaƙƙiya, saboda haka ku bi ta, hanyar da babu karkata a cikinta. Domin wannan ayan ta zo ne bayan waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya yi wasici a cikinsu, wasici akan bauta masa, kar a yi masa shirka, da wasici da ya yi akan kiyaye dukiyan marayu da kar a kusanci wannan dukiyan bilbatil, da kuma wasiyoyi da suke cikin waɗannan ayoyin na abubuwan da su Larabawa suka kasance suke a lokacin jahiliya na kashe 'ya'yansu da suke yi, da sauran wasiyoyi da Allah subhanahu wata'ala yi. To bayan wannan sai Allah yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Allah ya ce wannan ita ce hanyata miƙaƙƙiya, kenan hanyan ita ce guda ɗaya kuma a miƙe take, babu karkata a cikin hanya. Saboda haka ku bi wannan hanyan, kar ku ƙirƙiro wasu hanyoyi wanda za su ɓatar da ku. Allah ya ce wala tattabi'us subula, kar ku bi wasu hanyoyi daban wanda suke za su halakar da ku, fatafarraqa bikum an sabili, sai ya rarrabar da ku daga kan hanyar Allah subhanahu wata'ala. Kenan hanyar Allah subhanahu wata'ala shine wannan hanya da Allah ya shimfiɗa mana, abin da ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani da kuma da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara cikin hadisansa. Wannan ita ce hanyar Allah subhanahu wata'ala. Domin duk wanda ya karkace makarantarwar Alƙur'ani ko ya karkace makarantarwar sunnan manza Allah sallallahu alaihi wasallam, to tabbas zai bi waɗannan hanyoyi. Shi yasa abin da 'yan bid'a ma suka yi kenan suka halaka. Duk abin da suke bauta ma Allah suna yi ne akan son zuciya, akan abin da malamansu suka ɗora su a kai, ba akan abin da Alƙur'ani da hadisi ya ɗora su a kai ba. Shi yasa sai suka kasance sun kauce ma hanyar Allah subhanahu wata'ala. Yake cewa fa khatta khattan, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai wani zane ya ja, wani zane, wani layi haka a lokacin. Faƙala, sai ya ce hada sirat, sai ya ce wannan shine wannan hanya da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. Wato ya ja wani zane haka dogo miƙaƙƙi, sai ya ce wannan shine hanyar da Allah subhanahu wata'ala yake nufi bayinsa su bi.
Thumma khatta hawlahu khutatan, sai gefe gefensa ya jajjawo wasu layi a gefen wannan layin da ya ja. Faƙala, sai ya ce, wa hadhihi subul, wannan kuma su ne wannan asubul ɗin, wato waɗannan hanyoyi da za su rarraba ku daga kan hanyar Allah subhanahu wata'ala. Fama minha sabilun illa wa alaihi shaytan yad'u ilai. Babu wata hanya daga cikin waɗannan hanyoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana su, ya ce face akwai shaidani da yake kiran mutane a kai. Kenan wannan yake nuna cewa idan yau kana bin sunna, ka ɗau hanya na bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to akan hanyar za a yi ta maka da'awa na cewa ga wasu abubuwa waɗanda suke sun fi alkhairi fiye da abin da kake kai, wanda kuma mafiya yawan abin da ake da'awa wa mutane a kai abin duniya ne. Domin shi ɗan adam wanda yake mai son ya ga addinin Musulunci ya tabbata, ya ɗaukaka, kullum himmansa yaya zai yi ya gamu da Allah subhanahu wata'ala, yanda zai ba da wannan addini kariya, ya gamu da Allah subhanahu wata'ala lami lafiya. To amma wanda yake son zuciya ya ta baibaye shi, to da'awarsa ko da yana yi, za ka samu yana yi ne don abin duniya, me za a bashi. Shi yasa annabawa abin da suke faɗa wa al'ummominsu, wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala, la as'alukum alaihi ajra, saboda kar wani ya yi tsammanin za su iya yaudaransa da kuɗi, saboda abin da dama ake yaudaran duk wani mai da'awa kenan da shi. Shi yasa Annabi Suleiman alaihi salam, lokacin da ya aika da wasiƙa wajen ita Bilkisu, malikatu Saba'i, a lokacin abin da ta fara tura masa da shi shine cin hanci. Ta ce a tura da wannan kyautar a kai masa, sai mu ga wani kuma amsa zai bayar. Saboda su abin da suke alfahari da shi kenan, dukiya. To kuma suna ganin in suka ba da wannan dukiyan, za su sa wannan abin da yake nema su yi din zai janye. To annabawa kuma abin da ke gabansu shine da'awa zuwa ga tauhidi, da'awa zuwa ga tabbatar ma Allah subhanahu wataala bauta a bayan ƙasa. To shi yasa duk wanda ya hawa wannan hanya, tabbas zai gamu da wanda suke za su yi ta masa da'awa. Wanda za su yi ta masa da'awa ɗin nan kuma abin duniya za su dinga nuna masa. Daga zaran ya amsa, shikenan, za su karkatar da shi daga hanyar Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu irin abin da Qurayshawa ba su bijiro masa da shi ba. Sai masa, in mata kake so ka faɗa, ka duba duk matan Larabawa, wacce kake so za mu baka, za mu aurar maka. In sarauta kake so ka nema, za mu baka. In kuɗi kake so ka faɗa, za mu baka. Amma wannan da'awa da kake yi, muna so ka bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da yake ba su amsa da shi sai mayar musu da kalmomi na tauhidi. To wannan haka yake mai da'awa ya kamata ya zama a kowane lokaci idan ya bi hanya ta Allah subhanahu wata'ala, ya yi ta roƙon Allah tabbatuwa a kan wannan tafarki ɗin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da yake yawan addu'a da shi, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik, thabbit qalbi ala dinik. Domin ɗan adam babu irin musiba da ba zai iya samunsa ba, amma koyaushe ka ringa roƙon Allah subhanahu wata'ala thabati a cikin addini. To shine anan yake cewa wa hadhihi subul fama minha sabilun illa wa alaihi shaytan. Babu wani hanya daga cikin waɗannan hanyoyi face akwai shaiɗani yana kiran mutane zuwa gare shi. Zai yi ta ƙawata musu abin da yake kai, ya ringa baƙanta musu abin da suke kai su kuma. Domin waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah subhanahu wata'ala, ana ƙawata musu munanan abubuwan da suke yi, a nuna musu cewa mai kyau ne. Allah ya ce zuyyina lahum su'u amalihim. Mutum yana mummunan abu ne, to sai aka ƙawata masa abin da yake yi cewa abu ne mai kyau. Shi yasa Allah yake cewa mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Allah yake cewa wayanda suke kiran wasu koma bayan Allah subhanahu wata'ala suka riƙe su A matsayin waliyai waɗanda suke jibinta al'amuransu zuwa gare su. Allah yake cewa waɗannan mutane kamar misalin ankabut ne da ta riƙi gida, wato gizo-gizo wacce ta riƙi gida, wato ta gina gida. Bayan ta gina gidan, sai tana ƙawata gidan ma masu shiga wannan gidan. Na farko daga ciki shine su ne mazajen, domin mai gina gidan mata ne, su mazan ba sa iya gina gida. Gizo-gizo ɗabi'ansu, matansu su ne masu ƙarfi a cikinsu. To idan ta gina gidan, za ta ringa ƙawata ma su wa'inda suke mazan, ta ringa ƙawata musu shiga gidan, alhalin kuma tarko ne a ciki, wanda yana shiga gidan ƙarshe zai zama abinci, shi ɗin kansa abincinta ne. Saboda abin da suke yi, in har ya shiga gidan, ta yi ciki, a lokacin za ta je ta fafiya ta haife wannan kwan a wasu gurare. A wani guri in ta ajiye shi, ba za ta ajiye kwan ma a gidan ba, wani guri za ta je ta ajiye. To tana ajiye kwan a gurin, a lokacin tana dawowa, in ta samu mijin a gidan, za ta cinye shi, kuma ba zai iya hana, saboda ta fi shi ƙarfi. A lokacin sai dai ta cinye shi. To shi yasa in yana da wayo, kafin ta dawo to zai gudu, zai bar cikin gidan. In kuma ta dawo, ita ma ba ta zama a gidan, ƙarshe sai dai ta cinye gidan. In ba ta cinye shi ba, to ko ta bar shi a matsayin abun farauta na ƙwari, domin duk wani ƙwaro ya zo wucewa zai manne da jikin gidan, in ya manne kuma za ta zo ta cinye shi. To in ta ci gaba da zama a gidan, su wa'yancan ƙwan da ta je ta zuba su a wani guri, in har su ma suka fito suka zo suka same ta a gidan, za su cinye ta. To shi yasa gida ne wanda yake daga ƙarshe ita kanta ko ta cinye gidan ko ta ci gaba da zama a ciki, ita ma zuwa cinye ta. Saboda gida ne dama makirci aka gina gidan, ba gina shi don alkhairi ba. Shi yasa Allah sai yake kafa misali, yake buga misali da gidan ita gizo-gizo. Allah ya ce kamathalil ankabuti ittakhadhat baita, domin ta riƙi gidan, duk wanda ya gan shi zai tsammanin gida ne wanda yake na aminci, ƙwari za su zo su manne a jiki ta cinye su. Ita ma ta riƙe shi saboda ya zama abincinta ne. Shi mijin an ƙawata masa, ya zo ya shiga, bai san halakansa ba ne. To haka shi ɗin yake yi, sai ya ringa ƙawata wa mutane ayyukansu, sai lokacin da suka shiga tarkonsa, a lokacin kuma sai ya halakar da su. To shi yasa Allah ya buga misali da wannan dabba ko wannan ƙwaro. Allah yake cewa ka mathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti la baitul Ankabut, domin gida ne wanda baya hana ta jin sanyi, baya hana ta iska, iska mai ƙarfi ya zo duk zai kawar da wannan gidan. To gida ne wanda yake kuma baya kare ta daga rana. Gashi nan gida ne duk a wangale, amma kuma ita ta riƙe shi a matsayin mai gida saboda makircin da yake ciki. To shi yasa Allah yake cewa mafi munin gida shine wannan gidan, ba don kuma saboda manufofin da ya sa ita ta gina gidan, ba ta gina shi saboda aminci ba, ta gina shi ne saboda makirci. To duk wani wanda yake kiran wani koma bayan Allah ko yake bauta ma wani koma bayan Allah, irin abin da aka masa kenan. Wanda yake bauta wa ɗin ya musu da'awa, ya nuna musu, ya ƙawata musu abin da yake kai cewa daidai ne, kuma sai suka ruɗu da shi. Daga baya kuma suka afka cikin tarkonsa. To shi yasa idan muka duba duk cikin duniyan irin waɗannan ƙwari da dabbobi, yawanci matansu sun fi mazan ƙarfi. Shi yasa hatta cikin ƙwari, tururuwa, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari akan ita wannan tururuwa da ta yi magana. Qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum. Domin ita namla ɗin macence ita ce wacce take kare ita fadan su masarautan su tururuwa. Ita macen ita ce aka ba ta wannan aikin. Shi yasa a lokacin sai Allah ya ba mu labari akan maganan da ta yi. To in ka ɗauko maganganun gabaki ɗaya ta yadda ya kasance su A duniyan dabbobi mata suka zama su ne waɗanda suke masu riƙe gurin, sai ya zama halayensu ya yi kama da halaye na waɗanda suke kafirai. Domin yawanci waɗanda suke ba musulmai ba, so da yawa matansu su ne masu riƙe gidan, su ne waɗanda suke riƙe gidan ba mazajen ba. Da ta yi ta bauta masa, tare da haka kuma ma ba shi zai hana ya mata duka ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kamanta kafirai da dabbobi. Allah ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu. Allah ya ce am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Shi yasa ɗabi'an kafirai ɗabi'a ce irin ta dabbobi, ci irin nasu, rayuwansu duka irin na dabbobi. To shi yasa a nan wannan aya Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa hadhihi subul fama minha sabilun illa wa alaihi shaytan yad'u ilai, ya ce babu wani hanya face akwai shaidani da yake kira zuwa gare shi. Kenan hanyar Allah subhanahu wataala guda ɗaya ce, hanya ce guda ɗaya. Duk wanda suke kan wannan hanyar suke da'awa zuwa gare ta, to duk lokacin da suka samu saɓani tsakaninsu su mayar da wannan saɓanin zuwa ga Allah da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mayar da saɓani zuwa ga Allah shine mayarwa zuwa ga littafinsa Alƙur'ani, mayarwa kuma zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine a mayar da shi zuwa ga sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da suka yi hukunci a kai ya zama wajibi akan kowa ya riko da shi, domin shine wanda yake hanya wacce take mafita a rayuwarsu. Sai mala yake cewa wa haddathana ibn Abdul Hamid aidan قال حدثنا زهير ابن محمد المروزي قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم بن بهدلة عن أبي وائل عن عبد الله قال خط رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خطا وقال بأصبعه على الأرض خطه وقال هذا سبيل الله، ثم خط خطوطا عن يمين الخط ويساره وقال هذه سبل، وعلى كل سبيل منها شيطان يدعو إليه، ثم تلا وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Yace al-khutut allati an yaminihi wa yasari. Yake cewa qala wa haddathana ibn Abdul Hamid aidan, ya ce Ibn Abdul Hamid ya ba mu labari, yana nufin shi isnadin da ya gabata, wato malaminsa Abubakar Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdul Hamid al-Wasiti. قال حدثنا زهير ابن محمد المروزي, nisba zuwa ga wani gari da ake ce masa Marwa, duk da malamai suke cewa shine garin da in za a yi nisba zuwa gare shi ana ƙara harafin da babu shi a cikin kalma, domin sunan garin Marwa, to ya kamata ɗan garin sai a ce masa Almarwi, amma sai a ringa cewa Almarwazi. A lokacin nisba ana ƙara harafin zayun. قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم بن بهدلة عن أبي وائل, daga Abu Wa'il shine Shaqiq ibn Salama, wanda yana daga cikin wanda yake yawan ambatansa da alkunyansa, kuma ana ambatan shi da sunan shi. Ana Abdullah, daga Abdullahi shine dai Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal خط رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خطا وقال بأصبعه على الأرض خطه قال هذا سبيل الله. Yake cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani zane wata rana, ya ja wani zane haka da hannunsa, sai ya nuni cewa wannan ɗaya daga cikin yatsunsa, sai ya ja layi da wannan yatsan, sai yake cewa wannan layin, ya ce shi ne hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce thumma khatta khututan an yaminil khatti wa yasari, sai ya zo ya ja wasu layi ta dama da ta hagu akan wannan layin, ya ja layi layuka a nan da ta nan ɓangaren hagu ya ja layi.
Wa qala, sai yake cewa hadhihi subul ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilai. Yace waɗannan su ne hanyoyi, waɗannan hanyoyin, ya ce waɗannan hanyoyin a kowace hanya akwai shaiɗani da yake kira zuwa gare ta. Thumma tala, kenan ya kira abin da sunan me? Da'awa. Domin ita da'awa ko ta zama zuwa ga batil ko kuma ta zama zuwa ga alhaq, ko da'awa zuwa ga gaskiya ne ko kuma zuwa ga barna. Shi yasa yau idan mutum ya zo ya ce yana da'awa, ba za ka ce baya yi ba. Idan aka zo aka ce wane imam ne, ba za ka ce shi ba imam ba ne. To amma imam ɗin fil huda ko fil dalala, yau shugaba ne a shari'a ko shugaba a bata? Allah ya kira Fir'auna da sunan a'imma. Allah ya ce wa ja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Allah ya ce shugabanni ne su na 'yan wuta, kiran mutane suke yi zuwa ga wuta. To shi yasa akwai abubuwan da yau ko da an kira mutum da shi, kar ka ce bai cancanci wannan sunan ba. Yawa ya cancanta, in ma ya zama imam ne fi dalala ko kuma ya zama imam fil huda. Yake cewa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilai, thumma tala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Sai ya karanta wannan aya da Allah yake cewa wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, wala tattabi, saboda haka ku bi ta, ku bi wannan, ku bi shi, ku bi wannan hanyan, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kar ku bi waɗannan hanyoyi, wato wannan layuka da ya jajja a gefen. Ya ce waɗannan layukan akwai shaidanu da suke da'awa zuwa gare su, saboda haka kar ku bi su. Idan kuka bi su, za su rarraba ku daga kan hanyar Allah subhanahu wata'ala, wato za su hana ku riko da Alƙur'ani da kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce wannan shine abin da ake muku wasici da shi domin ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku ji tsoron gamuwa da shi a ranar da zai muku hisabi. Ya ce alkhududun lati an yaminihi wa yasari, wato waɗannan layuka da ya ja wanda suke gefen layin ta ɓangaren hagu da kuma dama. قال حدثنا أبو جعفر أحمد بن إسحاق بن البهلول القاضي قال حدثنا أبو سعيد عبد الله بن سعيد الأشج قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن مجالد عن الشعبي عن جابر قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فخط خطا وخط خطين عن يمينه وخط خطين عن يساره، ثم وضع يده في الخط الأوسط فقال هذا سبيل الله، ثم تلا هذه الآية وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي. Wannan hadisi mala yake cewa haddathana Abu Ja'far Ahmad ibn Ishaq ibn al-Bahlul al-Qadi قال حدثنا أبو سعيد عبد الله بن سعيد الأشج قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن مجالد عن الشعبي عن جابر قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم. وأن مجالد ابن سعيد وأن malamai sun yi magana a kansa, yana da rauni, daga Imamu Sha'abi da shine Amir ibn Sharahil, wanda yana daga cikin a'imma cikin tabi'ai, an Jabir, daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, qala, yake cewa kunna inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fa khatta khattan wa khatta khattaini an yaminihi wa khatta khattaini an yasari. Yace muna wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ja wani layi a lokacin, ya ce sai kuma ya ja layuka guda biyu ta ɓangaren dama da wannan layin, wa khatta khattaini an yasari, haka ya ja wasu layi guda biyu ta ɓangaren hagu ga wannan layin da ya ja. Thumma wada'a yadahu fil khatt al-awsat, sai ya sanya hannunsa, duk da nan ana nufin hannu amma yana iya kasancewa yatsa, wato ya sanya yatsansa haka akan ita, akan wannan layin da take na tsakiyan.
Domin wani lokaci za a ce hannu ana nufin yatsa, wani lokaci za a ce yatsa amma ba ana nufin yatsan gaba ɗaya ba. Yanzu mutanen Annabi Nuhu alaihi salam da Allah yake ba mu labari, da Allah yake cewa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, cewa suna sanya yatsansu cikin kunnuwansu saboda girman kai, ba su san abin da ake karanta musu ma ya shiga cikin kunnuwan. A nan an ambace yatsa amma ana nufin unmula, ita kan yatsan nan gurin, ba yatsan duka suke zirawa a ciki ba, abin da suke zirawa kan yatsan ne suke sakawa. Yake cewa faƙala, sai ce hada sabilullah, wato da ya ɗora hannunsa kan wannan layin na tsakiyan sai ya ce wannan ita ce hanyar Allah. Thumma tala hadhihi al-aya, sai ya karanta wannan ayan. Kenan yana nufin waɗannan hanyoyin kuma da suke gefe-gefe, wannan ba hanyar Allah ba ne. Duk wanda ya karkace daga kan wannan hanyar to ya bi hanyar shaidan. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce wannan ita ce hanya ta mai kakkiya, saboda haka ku bi shi, ku bi wannan hanyar, kar ku bi waɗannan hanyoyi domin za su rarraba ku daga kan hanyar Allah subhanahu wataala. Suratul An'am. Kenan a nan idan muka duba wannan hadisin, riwayan daga Jabir ne, wanda kuma suka gabata daga Ibn Mas'ud ne, wanda wa in kana wannan isnadin yana da da'af, sai dai kuma abin da ya zo a cikin hadisin ya tabbata a sauran waɗancan hadisai ɗin, duk da ya saba ta wasu gurare, wato yawan faɗin adadin wannan hudud, domin a riwaya da ya gabata a baya babu ambatan yawan layin da aka ja ta gefen dama da kuma ta hagu, amma a wannan riwayan ya ambaci cewa an ja layuka ta gefen hagu da dama, an faɗi adadinsu. To faɗin adadi yana zama akwai wani nau'i na mukhalafa, tabbas akwai nau'i na mukhalafa, ya saba ma wasu wanda suka rawaito hadisin, wanda kuma dukkansu awthaqu minhu, sun fi su hadda, sun fi su imama da jalala a ɓangare na abin da ya shafi ilimin hadisi. Saboda haka duk da dai hadisin kusan ma'anansu duka ɗaya ne, amma itimadin akan su waɗannan hadisai da suka gabaci wannan, domin hadisai ne wanda kusan Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisin. قال وحدثنا الفريابي قال حدثنا ميمون ابن الأصبغ وأبو مسعود أحمد بن الفرات قال حدثنا عبد الله بن صالح أبو صالح قال حدثنا معاوية بن صالح أن عبد الرحمن بن جبير حدثه عن أبيه عن النواس بن سمعان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضرب الله مثلا صراطا مستقيما وعلى جنبتي الصراط سوران وأبواب مفتحة، وعلى الأبواب ستور مرخاة، وعلى باب الصراط داع يقول: يا أيها الناس ادخلوا الصراط جميعا ولا تتعوجوا، وداع يدعو من فوق الصراط، فإذا أراد فتح شيء من تلك الأبواب قال: ويحك لا تفتحه، فإنك إن تفتحه تلجه. فالصراط الإسلام، والستور حدود الله، والأبواب المفتحة محارم الله، وذلك الداعي على رأس الصراط كتاب الله، والداعي من فوق الصراط واعظ الله في قلب كل مسلم. Wannan hadisin yake cewa wa haddathana al-Firyabi قال حدثنا ميمون ابن الأصبغ وأبو مسعود أحمد بن الفرات قال حدثنا عبد الله بن صالح أبو صالح قال حدثنا معاوية بن صالح أن عبد الرحمن بن جبير حدثه عن أبيه عن النواس بن سمعان، wanda sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin sahabbai waɗanda suke masu sunaye irinsu su kaɗai ne, wato wanda cikin sahabbai su kaɗai suke da irin wannan sunan Nawas.
Ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daraballahu mathalan siratan mustaqiman. Allah subhanahu wata'ala ya buga misali na wata hanya wacce take miƙaƙƙiya, wa ala jambatai sirat surani wa abwabun mufattaha. Kuma a gefe-gefen wannan siraɗin, wato wannan hanyan, akwai wasu katanga guda biyu da wasu ƙofofi a buɗe. Wa alal abwabi suturun murka, su kuma waɗannan ƙofofin akwai wasu labulaye da aka sake su, kenan ba a ɗaga labulayen ba. Wa ala babi siraɗi da'in, a ƙofan wannan siraɗin, wato wannan hanyan, akwai wani mai da'awa, ya ƙulu, yana cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, udkhulu sirata jami'an, ku shiga wannan hanyar gabaki ɗaya, wato kowa ya hau kan wannan hanyar ya tafi, wala ta ta'awwaju, kar ku karkata, kawai ku miƙe ku tafi. Wada'in ya ƙulu min fawqi sirat, akwai kuma wani a saman siraɗin yana cewa, yana da'awa, fa idza arada fatha shay'in min tilka al-abwabi qala wayhak. Idan wani yayi nufin zai buɗe wani ƙofa daga cikin waɗannan ƙofofin, zai ce tir da kai. Wato ƙofofi ne wanda akwai labulaye, in wani ya yi ƙoƙarin buɗe wannan labulan ya shiga, to akwai wanda yake da'awa yana daga kan siraɗin yana musu gargaɗi, ya ce yana musu gargaɗi, wai hak la taftahu, kar ka buɗe shi. Yake cewa fa innaka in taftahu talijhu, kana buɗewa kuwa za ka shiga, kana buɗe wannan labulen za ka shige. Ya ce fasiratu al-islam, wannan hanyar siraɗin ita ce musulunci, wannan hanya ita ce musulunci. Wasutur, su kuma wannan labulaye da aka sake su akan wannan ƙofofin su ne hududullah, iyaka da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma bayinsa, wato kar mutum ya ƙetare wannan iyakan, yana ƙetarewa to zai shiga cikin abubuwa na haramun. Wal abwabul mufattaha maharimullah, waɗannan ƙofofi buɗaɗɗun su ne wanda suke abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Kenan duk wanda ya buɗe ya shiga zai afka cikin halaka. Wa dhalika da'i ala ra'si sirati, wanda kuma yake da'awa akan sirati din yana hana mutane shiga wannan ƙofan, yake cewa shine kitabullah, shine littafin Allah, alqur'ani. Wadda'i min fawqi sirat, shi kuma wanda yake da'awa daga saman siraɗin shine wa'izullahi fi qalbi kulli muslim, shine wato abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin zuciyan kowane mutum musulmi. Domin ɗan adam zuciyansa idan zai nemi fatawanta, ita kanta tana nitsar da shi kuma tana halakar da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, cewa kowane ɗa ana haifansa ne akan fitra ta addinin musulunci. Kenan daga baya ne wannan iyayensa sai su halakar da shi, su karkatar da shi daga wannan hanya, amma cikin zuciyansa akwai me wannan fitiran tana nan. Shi yasa ita fitiran ita ce take aiki wani lokaci sai ta dawo da mutum kan daidai. Shi yasa akwai wanda ba zama za ka yi ka masa wa'azi ba, shi da kansa zai zo ya ce zai karɓi addini. Saboda me? An taɓa wannan fitira ɗin. Akwai mutumin da ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan laifi. Annabi ya ce masa istafti qalbak, ya ce ka nemi fatawan zuciyanka. Ya ce albirru matma'annat ilaihi nafs wa tma'anna ilaihi alqalb, wal ithmu ma haka fi nafsika wa taraddada fi sadr. Yake cewa da'a, duk wani aiki na da'a ma Allah shine abin da zuciya ta nitsu da shi. In ka nemi fatawan zuciyanka za ta baka labari. Yace amma duk wani abin da yake na sabo ne, to kai da kanka zuciyanka abin zai yi ta maka kaikayi a cikin zuciyanka. Kuma bayan nan za ka ringa kyamatan mutane su ganka kana yi. Yace wa karita ay yattali alaihin nas, za ka ki mutane su leƙa su ga abin da kake aikatawa, saboda me? Ba aikin da'a ba ne. Kenan zuciyanka ta kyamaci wannan aikin.
Shi yasa za ga ana kama mai barna da mai barna, kaga ɓarawo ya kama ɓarawo. Me yasa? Saboda shi wannan nashi ya bayyana, wannan kuma ɓarnansa bai bayyana ba. To amma shi ya san cewa abin da yake yi na sata shi ma ba daidai ba ne. Shi yasa har zai kama wanda yake irin aikinsa, saboda shi wancan ɗin nashi ya bayyana. Shi yasa hatta wanda yake shugaban ɓarayi, shugaban maɓarnata, ai baya so yaransa su je su yi sata su ha'ince shi, su yi sata kuma su masa sata. Shi ya yi wasu, amma baya so a masa, saboda fiɗaransa tana nuna masa cewa me wannan aikin ba daidai ba ne, ta'addanci ne. Shi yasa duk wanda zai je ya sato kuma ya kawo masa duk abin da ya sato, zai yi baraba da shi, zai ce shi mutumin kirki ne akan barna, zai zama amininsa akan barna, ya amintu da shi cewa ba zai ha'ince shi ba akan barna. To saboda haka zuciyar ɗan adam tana ɗauke da fitira wacce take dawo da mutane kan daidai. Shi yasa mu duba Jubair ibn Mut'im radiyallahu an, lokacin da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan gazwatu Badr, ya zo domin ya fanshi ɗan uwansa da aka kama shi a yaƙin Badar. A lokacin sai ya tarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta suratul Tur: am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. A lokacin Jubair ibn Mut'im yana jin waɗannan ayoyin, yake cewa sai ya ji imani ya zo masa a cikin zuciyarsa. A lokacin niyan da ya zo da shi, niyan ya fanshi ɗan uwansa ne, amma a lokacin haka ya shiga cikin musulunci. Kenan ɗan adam wannan fitara tana nan a cikin zuciyarsa, shaiɗan kuma baya iya sace wannan fitara. Akwai fitiran da shaiɗan yake iya sacewa, akwai fitiran da shaiɗan baya taɓa iya sace ta. Shi yasa hatta kafaran Makka shaiɗan bai iya sace musu fitiransu na tabbatar da cewa akwai Allah ba. Abin da suka bata a kai shine da suka tabbatar ma Allah ababen bauta kuma bayan Allah, amma me sun bai iya sace musu fitira na cewa akwai Allah ba. Shi yasa Allah yake cewa qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ard. Babu wanda aka taɓa samu yayi kokonto akan samuwan Allah sai Fir'auna. Shi ma girman kai ne, ba wai ya san cewa akwai Allah ɗin, amma saboda girman kai ya ƙaryata Annabi Musa alaihi salam, ya ringa jayayya da ayoyin Allah subhanahu wataala. Shi yasa lokacin da wasu musibu suka sauka a kansu, ai ba su zuwa wajen Fir'auna, wajen Annabi Musa suke zuwa. Ud'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Saboda sun san cewa Fir'auna ba zai iya ba. Amma duk waɗannan ayoyin in sun faru da su, daga baya sai su koma abin da suke yi, su ce su ringa canfa duk abubuwan da yake faruwa da su da Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka wannan fitira ɗin babu wanda yake iya cire ta a cikin zuciyar mutum, fitira ta sanin Allah subhanahu wata'ala, cewa Allah shine wanda yake mahaliccin mutum, shine wanda ya halicci komai da komai. Inda aka samu saɓanin shine inda shaidan yake zuwa ya ta wasa da hankalin wasu, suna bauta ma wani Allah, ko su daidaita mutum, su daidaita wani halitta da Allah subhanahu wata'ala, su bauta mata kamar yadda suke bauta ma Allah, ko su so wannan halittan kamar yadda suke son Allah, ko su girmama shi, su ɗaukaka shi akan son da suke yi ma Allah subhanahu wata'ala. To wannan abin da shaidan yake yi kenan. Shi yasa za a ga har yau duk waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah ba su taɓa iya kiran ababen bautansu da cewa Allah. Ba za su taɓa iya kirawa, saboda me? Fitiransu tana ƙaryata wannan. Iyaka sai dai a baki su zo su ce kowa ma Allah ne, amma kuma kowa yana da sunansa. Yawa, shi wancan sunansa Ahmadu, yana da sunan shi, amma kuma me za a kira shi a ce Allah ne? Ta yaya aka yi zama Allah? Wa ya sanya masa wannan sunan? Su suka sanya. Amma babu wanda aka taɓa haifansa saboda ya fi kowa kangarewa a bayan ƙasa sai ya ce yau shi sunan ɗansa Allah. Babu. Saboda fiɗiran mutum tana kore wannan. To saboda haka ya ce wadda'i min fawqi sirat Shine wa'idullahi fi qalbi kulli muslim. قال وحدثنا أبو بكر ابن أبي داود قال حدثنا يزيد ابن محمد بن عبد الصمد قال حدثنا آدم ابن أبي إياس قال حدثنا الليث ابن سعد عن معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير عن أبيه عن النواس بن سمعان الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضرب الله مثلا صراطا مستقيما وعلى جنبتي الصراط سوران بينهما أبواب مفتحة وعلى الأبواب ستور مرخاة وعلى باب الصراط داع يقول: يا أيها الناس ادخلوا الصراط جميعا ولا تتفرقوا. حدثنا الليث ابن سعد عن معاوية ابن صالح عن عبد الرحمن ابن جبير، عبد الرحمن ابن جبير عن أبيه عن النواس ابن سمعان. Wanda muka duba sun daga kan Muawiya ibn Salih duka isnadin ɗaya ne, amma wanda yake daga bayan shi Muawiya, wato Layth ibn Sa'ad al-Misri, shi kuma wannan Abdullahi ibn Salih Abu Salih kenan. Daga kai ne aka samu shi, wato an yi mutaba'a mashi wanda suka rawaito daga Muawiya ibn Salih. Daga cikin ɗalibansa akwai Abu Abdullahi ibn Salih da kuma Al-Layth ibn Sa'ad al-Misri ya masa mutaba'a, wanda duk lafuzan da suka zo a wancan su ne suka zo a wannan, wanda duka akan cewa buga misali da Allah subhanahu wata'ala yi da wannan siraɗi. Saboda aka ce sirat ana nufin hanya ko a ce gada, duka yana ɗaukan ma'anansa, kamar yadda yake na kiyama lokacin da za a zo wa yudrabul jisr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a kafa wannan gada ɗin, wato siraɗi, wanda kowa zai zo ya wuce, wanda siraɗin nan kuma wannan gadan za a kafa ta ne ala matni jahannam, kan wutan jahannama. Jahannama ga tana a ƙasa, za a zo a kafa wannan siraɗin. To haka kowa zai zo ya wuce kan wannan siraɗi bi ƙadari a amalihi. Wanda ya kasance a gidan duniya yake karkata daga kan hanyar Allah, to tabbas akwai waɗanda suke masu fisgo shi daga ƙasa. Akwai kalalib kamar yadda ya zo cikin hadisan, akwai ƙayoyi, akwai ƙugiyoyi da suke akan wannan. Abdullah halumma hadha sirat liyasuddu an sabilillah fa'tasimu bihablillahi fa inna hablallahi huwa kitabullah. Yake cewa wa haddathana al-Firyabi qala haddathana Uthman bin Abi Shayba qala haddathana Jarir, hiya Jarir ibn Abdul Hamid, an Mansur, daga Mansur bin Mu'tamir, an Abi Wa'il, shi wanda ya wuce a baya, Shaqiq, qala qala Abdullah inna hadha sirat muhtadarun tahduruhu ash-shayatin, cewa wannan siradi shaidanu suna halartowa kan wannan siradi, yunadauna, suna kira, ya Abdullah, ce ya kai bawan Allah, hada sirat, ga wannan hanya ka zo ka bi. Wato za su yi ta kiran mutane su bar su karkatar da su daga kan hanyar Allah, liyasuddu an sabilillah, saboda su hana mutane bin tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Domin cikin waɗanda suke masu bin wani addini ko wanda suke kan bid'a, domin ita bid'a kamar yadda muka sani matsayinta da take da shi diddu tauhid, wato na da ta zama kishiya ma tauhidi, kamar matsayin kafirci da munafurci ne ga tauhidi. Kamar yadda cikin bid'a akwai bid'a akbar, akwai asgar, haka kafirci ma akwai akbar, akwai asgar, haka nifaq, munafurci, akwai nifaq akbar, akwai asgar. To duk waɗanda suke kiran mutane zuwa ga wata hanya wacce ba hanyar Allah subhanahu wata'ala ba, to kafircinsu ko munafurcinsu ko bid'ansu ta fi kowanne muni. Akwai wanda shi ba zai yi addinin Allah ba, kuma ba zai yi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma kuma ba zai hana wani yi ba.
Yanzu akwai kafiran da ba su da'awa zuwa ga kafirci. Akwai 'yan bid'an da shi dai ɗan bid'a ne, amma bai da'awa, shi ba zai yi da'awa zuwa ga bid'an da yake kai ba. To su waɗannan su ne wanda suke kan bid'a wacce take ba mukaffira ba, ta kafirta su ko ta fassaka su. Idan ya kasance abin da yake kai na itiqadin ba itiqadi ne da yake kafirta shi ba. To haka kafirin da yake kafirci kuma yake hana mutane shiga musulunci, to kafircinsa da laifuffukansa ya fi kafirin da yake bai shiga musulunci ba kuma bai hana mutane shiga ba. Shi yasa Allah yake cewa alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa al'azabi. Shi yasa hatta kafirai azaban da za a musu su ma da darakat ne, su ma matakai matakai ne na azabansu. Wanda yake kafirin da yake ya kafirce yana hana mutane kuma shiga addinin musulunci, kuma yana da'awa zuwa ga kafircin, to kafircinsa ya fi wanda ya kafirce ma addinin musuluncin baya kiran mutane zuwa gare shi. Shi yasa akwai darajat, kamar yadda yake ahlul iman ya tafadalun, masu imani su ma ba su daidaito a waje ɗaya ba. Haka wanda suke ahlul kufri wa tughyan wa dalal su ma haka matakai ne, su ma wasu sun fi wasu muni. Duk wanda ya fi barna kuma a cikin bid'a ko a cikin kafircinsa, azabansa ya fi wanda yake nashi bai kai wannan ba. Shi yasa yake cewa su waɗannan shaidanun suna kira suna cewa hadha sirat liyasuddu an sabilillah. Shi yasa mu duba hatta malaman hadisi da suka karɓi hadisai na wasu 'yan bid'a, sun karɓi hadisansu ne saboda ba su da'awa zuwa ga bid'arsu ko kuma ba su rawaito abin da yake ƙarfafa bid'arsu. Amma yayin da aka samu ɗan bid'a yana rawaito wani abin da yake ƙarfafa bid'arsa ko yana da'awa zuwa ga bid'ar, to malaman hadisi ba su karɓan hadisinsa. Wannan shi ma ban kwana suke yi da hadisansa. Yake cewa li yasuddu an sabilillah fa atasimu bi hablillah. Saboda haka ku yi riko da igiyan Allah. Fa inna hablallahi huwa kitabullah. Wannan igiyan Allah ita ce littafin Allah subhanahu wa ta'ala. قال وحدثنا أبو شعيب عبد الله بن الحسن الحراني قال حدثنا جدي قال حدثنا موسى بن أعين عن إسماعيل بن أبي خالد عن مجالد بن سعيد عن الشعبي عن ثابت بن قطبة أن عبد الله بن مسعود قال في خطبته: أيها الناس، عليكم بالطاعة والجماعة، فإنها حبل الله الذي أمر به، وما تكرهون في الجماعة خير مما تحبون في الفرقة. Wannan hadisi an karɓo daga mala yake cewa haddathana Abu Shu'aib Abdullahi ibn al-Hasan al-Harrani qala haddathana jaddi, ya ce kakansa ya bashi labari. Qala haddathana Musa ibn A'yan an Isma'il ibn Abi Khalid an Mujalid ibn Sa'id an Sha'bi an Thabit ibn Qutba anna Abdullah ibn Mas'ud qala fi khutbati. Cewa Abdullah ibn Mas'ud wata rana yake faɗa a khutbarsa: ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, alaikum bi ta'ati wal jama'a, ku lizimci da'a da kuma jama'an musulmai, wato ku lizimci jama'an musulmai waɗanda suke kan tafarki na musulunci. Ko da kuwa mutum ɗaya ne, to ka riƙe shi ka kasance tare da shi. Ko da mutane masu zargi za su zarge ku, kar ku bar wannan hanya ɗin. Ya ce fa innaha hablullahi alladhi amara bihi, domin ita ce igiyar Allah da Allah ya umarni da ita, da Allah yake cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Yace wa ma takrahuna fil jama'ati khairun mimma tuhibbuna fil furqa. Abinda kuke kyamata cikin jama'a ya fi alkhairi fiye da abin da kuke so cikin wannan rarraban kai. Domin wani yana ganin in aka rarraba ya ja nashi zugan, shi ma zai zama imam, zai samu shuhura, zai samu suna. Wanda kuma addinin musulunci ana so a yi addini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo da shi akan fahimta na magabatanmu na ƙwarai. Duk wani ra'ayi ko wani abin da kake kai ko.
Ƙungiya ko menene, mutum ya ajiye ya zo ya bi abin da Ƙur'ani ko hadisai suka karantar. Allah ya taimake mu. Insha Allah za mu dakata a nan. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan athar na 18 da malam ya kawo a wannan littafi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Amin. Alaikum assalam.
Wannan shi ma Usman ibn Abi Shayba shi ma ɗan su Abubakar ne da.
Eh, shi wannan Uthman ibn Abi Shayba dan uwansu wannan ne, Abubakar ibn Abi Shayba dan uwansu ne. Na'am. Wa alaikum assalam.
A isnadin da ya wuce hadisin Nawas ibn Sam'an.
Eh.
Shi Abu Salih ɗin ba shi ne katibu ba ne?
Wani Abu Salih? A wani isnadi kenan?
Asar na 14.
Athar na sha, na'am, da yake cewa haddathana Abdullahi bin Salih Abu Salih qala haddathana Muawiya. Wallahu alam, ba zan iya, domin nan ya ambace shi da sunansa, la'alla ya kasance ko shi ne, la'alla kuma ya kasance ba shi ba ne. Duk da a nan kamar ya zo a matsayin aqran ne, ya nuna kamar aqran ne su, domin riwayan duka daga Muawiya ibn Salih ne. Kenan nan ya zama kaman ƙarin ne nashi, shi wannan katibu, wanda kuma ɗalibinsa ne. Duk da wani lokaci malami yana musharaka da ɗalibi wajen riwaya daga malami, ana iya samun irin wannan. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To direba ne yana tuƙa moto sai ya buge arne haka.
Na'am.
To arnen kuma aka je asibiti ya mutu. Da ya mutu sai ya fara azumi. Misali na kwana 60 haka. Yana cikin shi azumin Ramadan ya zo. To in ya ajiye wannan ya yi Ramadan daga baya zai ƙarasa ne ko wancan ya wargaje na baya?
Eh, wanda yake azumi na kashe rai da ya yi a kuskure, dai yi azumi 60 a jere. To yana azumin sai Ramadan ya zo, to zai ajiye azumin kafara, sai bayan Ramadan sai ya ci gaba.
Sai ɗora.
Amma ba zai yi azumi ba ranar sallah, zai sha ruwa. Ranar sallah haramun ne ya azumi, zai sha ruwa a wannan ranan. Washe garin ranar sallah kenan, ranar 2 ga watan Shawwal, sai ya ɗauki azumi, sai ya ci gaba, zai ɗora a kan na baya, zai ɗora a kan na baya.
Ɗora kan na baya.
Kamar mace wacce take mai al'ada. Mace mai al'ada dama ko da ta so ta yi azumi 60 a jere, ba za ta iya ba, saboda duk lokacin da al'adan ya zo dole za ta ajiye azumi. To duk lokacin da ya tafi kuma za ta ɗora daga inda yawa inda ta tsaya. Tunda haka Allah ne ya rubuta wannan a kansu, al'ada da suke yi duk wata. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Tambayar nan da wanda ya yi kisa na ganganci da kuma wanda ya kashe wanda ba musulmi ba. Shin shi maganar azumi ya zo a kansu ne ko azumin ya shamil ne? Saboda wani sa'in kisan ya danganci suran da ya zo. Mutane kowace kisa sukan masa fassarar kuskure. Wani sa'in za ka ga ganganci ko direba baya da birki ko kuma wani abu dai mai kama ko tayansa ya suɗe ya sani. Da duk irin waɗannan abubuwan suke ta faruwa. Kawai sai ga sun ba ma kansu fatawa kawai mutum ya fara yin azumi. Shin azumi kowace irin kisa, kowace sura ta zo za a yi azumi ko kuma yaya?
Idan akwai kisa, wato aka ce kisa na ganganci, yanzu wanda ya zo misali yana tuƙi na mota, sai ya zama motan ba birki, ko kuma ma bai iya ma tuƙin ba, haka kawai ya ɗauki mota kawai ya hau kan hanya ya kashe mutane. Wannan ba za a ce ya yi a kuskure ba, yawa da gangan ne, saboda bai iya tuƙi ba, ko kuma yana tuƙi na ganganci, ko kuma yana tuƙi Ya ɗauki waya, yana ta waya yana tuƙi, sai ya zo wani abu ya faru na hatsari, sai ya kashe wasu, la'alla ko su kasance ma a cikin motan suke ko kuma kaɗewa ya yi. To wannan ganganci ne, ba za a ce wai kuskure ba, saboda ya riga ya bi kamar yadda irin haka wata rana akwai irin wannan abin da ya faru da wasu irin wannan, aka zo ya kashe mutane kuma ana ce wai kuskure, wanda kuma tafiya yake a motan, yana tafiya speed ɗin ya yi yawa sosai, ya zo ya kashe mutane kuma ana cewa ya yi kuskure, duk da shi bai mutu ba. To saboda haka irin wannan ya faru, ana duba irin yanayin hatsarin. Yawa, ana duba irin yanayin hatsarin, mutum ba zai ba wa kansa fatawa cewa abin da ya yi kuskure ne ko ganganci ba, kawai ya ce bari na je na yi kaza, na yi azumi ko me irin wannan. Domin akwai wanda in ya faru shi hatta azumin ma babu a kan mutum. Yawa, misali yanzu mutum yana mota suna tafiya, sai hatsari ya zo ya faru ba tare da ganganci daga gurinsa ba. Kana tafiya da wasu a mota, ka iya tuƙi kuma baka wani tafiya na ganganci, wani ya zo misali ya zo ya sha gabanku, sai ka kauce, ka kauce masa, garin kaucewan kuka yi hatsari, wasu suka mutu a motan, kai baka mutu ba. Wannan ba abin da za ka yi, ba komai a kanka. Yawa, saboda wannan bai faru da niyyanka ba, kuma babu wani ganganci a cikin kai tukinka da kake yi, wannan babu komai a kan mutum.
To kuma wanda ya buge wani haka yana tafiya, amma shi ba da ganganci ba da komai ba?
Eh, a shi ma wannan babu komai a kansa.
Ba ya yi kafara ba?
Babu komai a kansa. Wa alaikum assalam.
Ana to akwai wani abu da ya faru wata shekara, irin masu kula da kiyaye haɗura na hanya, road safety. Sai suka ga wani mai Vectra ya yi laifi ne a hanya. Sai suka bi shi. Dan sun tare shi ya ƙi tsayawa. Suka bi shi yana gudu don ya tsira daga bin shi da su. Sai zo irin ƙauye ko ta wajen Magama Gumau ne, ina ga na manta ko ina tunanin ta wajen ne. Akwai kasuwa da ake ci a kan titi. Da ya shigo wajen, 'yan kasuwa sun bazu a kan kwalta. Kawai sai ya bi kan wasu daga ciki. Su kuma da suka tabbatar ya yi wannan ɓarnar, sai suka juya suka gudu.
Su
Safety ɗin kenan. Yanzu a nan waye yake da hakkin kafara da sauransu a cikin hatsarin?
A shi yake da haƙƙi, saboda mai laifi ne, kuma su aikinsu suke yi. Yawa, shi ne yake, shi ya kashe su.
Shi ya kashe su.
Shi ya kashe su. Ya, saboda ai rai misali dan yana abu, in sun kama shi ma na farko ba kashe shi za su yi ba, kuma a kaddara ma kashe shin za a yi, a wani rai ya fi rai ne? A wani dalili shi zai tsiratar da ransa ya kashe wasu? Saboda haka abin da ya kashe su ne. Yawa, laifi yana kansa, kuma kisa ne na ganganci. Yawa, da gangan ya bi kan mutane ya hau kansu ya kashe su. Saboda haka wannan ana iya masa hukunci bil idam, a kashe shi. In waliyan kuma sun yafe ya ba da diyya, shi kenan, sai ba da diyya da kuma azumi. Dukkansu sai ya biya diyyansu, kowane rai, kowane rai a ciki. Yawa, in kuma suka ce a kashe shi, shi kenan.
Batun azumi fa?
Ya, yana nan a kansa. In sun yafe kisan suka ce a ba su diyya, to sai a ba shi, sai a ba da diyya da kuma azumi. Zai yi wannan azumin ya wata 2 a jere, a ga kowanne, kowanne sai ya masa azumi, kowanne sai ya masa azumi, saboda ai duka rayuka ne, kowane rai yana da wannan haƙƙin. Na'am.
Misali sun kai 20. A ce 60 60 su 20.
Eh, haka zai yi ta yi.
Ba za a duba masa?
Babu sassauci. Eh, ba sassauci. Haka zai yi. Na'am. Eh, ba dole wai azumin kuma ya jera su duka yi ta yin 60 60 a jere ba. Yana yin yi na mutum ɗaya sai ya huta, daga baya ya zo ya sake yi. Amma adadin wayannan mutane da ya kashe su, kowa sai ya masa.
To amma ya zo kasuwan, ga jama'a na kasuwan, kuma ba da ganganci ba da gudu ba. Sai ya zo shi ga ya zo wani gifta ya buge shi ya mutu. Amma ba wai da ganganci ba. Tsautsayi ne ya zo kawai haka.
Kisa na kuskure kenan.
Na kuskure kenan.
Eh, na kuskure shi akwai azumi a kansa. Akwai azumi, akwai diyya, akwai azumi a kansa shi, amma ba kisa a kansa.
Ba kisa a kan shi.
Amma zai kafara.
Yawwa, shi akwai wannan kafara a kan shi.
Kuma akwai diya.
Eh.
Akwai na diya na auliya su a su haƙila wanda aka
Su a ba su babu diya. Eh, babu diya, azumi ne. Akwai azumi a kansa.
Fadiyatun musallamatun.
Na'am.
Fadiyatun musallamatun ila ahli.
Eh.
Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an fa tahriru raqabatin.
Eh. A da wannan kisa, ok, afwan, kisa wanda yake na kuskure ko shubuhul amd. Yawa, akwai diya a kai da kuma azumi. Yawa, amma su a nan abin nufi shine ba su da wani dama sai diya, luju'i zuwa ga diya ko yafuwa ko su yafi, yafiya ko diya shi suke da shi. Domin wanda ya yi kisa da gangan, shi waliyin maktul ɗin yana da zaɓi uku: ko a kashe, ko diya, a ba da diya, ko kuma ya biya, ko kuma ya yafe. Shi kuma wancan shi dama akwai azumi a kansa in ba a kashe shi ba. Yau in ba a kashe shi ba, dukkan halaye ɗin akwai azumi a kan shi. Amma an kashe shi ne kuma wannan shi kenan.
Kenan duka nau'in kisan kowanne dai akwai banda wancan akwai azumi a
Akwai azumi.
Ko da kuskure kuma da kuskure dai akwai azumi.
A'a, aka yi maganan kuskure, wato aka ce kisa nau'i uku ne: akwai na ganganci, akwai na kuskure, akwai mai kama da ganganci. To amma shi mai kama da ganganci ana haɗa shi da na kuskure. Yawwa, dukkan hukuncinsu ɗaya, diya ne ko yafiya ko su yafi, amma dai batun azumi kuma yana kan shi. Yawa, shi kuma kisa wanda yake na ganganci, to shi ne wanda waliyan suna da option guda uku: ko a kashe shi, ko kuma a bar shi amma zai ba da diya, ko kuma su yafe. Ba kisa ba diya, kenan ya rage sauran mai azumi.
Kamar wajen azumin wata 2 ne, a kwana 30 ne ko wata 2 ne?
Ni kwana 60 zai yi.
Misali ka ɗauki wani watan da baya iya cika 30.
Ai ba dole sai ya fara farkon wata ba.
A misali wai ya kaddara shi ba zai fara farkon Sha'aban misali. Sai ya samu watan bai cika 30 ba ya
Ne.
Ko mujarradin kwanakin ake so.
Su abin da yake yana iya farawa misali daga koda ba farkon wani wata ba, lalle ya fara ko tsakiyan wata wata. Almuhim dai ya yi azumi wata 2 a jere. Eh. Alaikum assalam. Ne? Na'am. Idan mutum akwai kafara a kansa, idan mutum akwai abu wanda yake na kafara a kansa, da abin da yake na wani wajibi da yake kansa, sai ya mutu bai yi ba ko bai karasa ba, wannan sama anhu waliyu, waliyansa ya su karasa. Yawa, kamar azumin su bakance ne, duka wanda suke waliyansa za su biya wannan azumin, su za su masa wannan azumin. Yawa. Wa alaikum assalam. A su shi wanda yake ba musulmi ba bai da haƙƙin kisa. Ba haƙƙin kisa. Wanda yake ba musulmi ba, musulmi ya kashe wanda yake kafiri, la yuqtalu muslimun bi kafir. Ba a kashe wanda yake musulmi dan ya kashe kafiri, ba a kashe shi da shi, saboda su muminai jininsu yana daidaito. Almuslimuna tatasawa dima'uhum. Amma wanda yake kafiri bai da wannan haƙƙin, don musulmi ya kashe kafiri ba a kashe shi da shi. To amma idan ya kasance kafiri ne, shi akwai batun diya. Da Allah ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Wato in suka yafe shikenan, in sun yafe shikenan, amma an ba su yafe ba to za a biya wannan diya din. Ya sai kuma batun shi azumi, saboda al'amarin shine Akwai abin da shari'a ya zo da shi na girmama shi rai, wato ita rai. Mu sani cewa ita rai, al'amarin mutuwa abu ne wanda yake al'amari ne mai girma. Shi yasa mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana janaza na Bayahudi aka wuce da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya miƙe. Shine har sahabbansa suke cewa, "Annabi, ya za ka miƙe bayan janaza ne na Bayahudi?" Sai yake cewa, "Alaysat nafsan? Shin ba rai bace?" Wato shi akwai inda shari'a ya zo batun al'amari na girmama shi al'amari na meye, na rai ko al'amari na mutuwa. Tunda ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama lamari ne na mutuwa, ba wai shi janazan ba. Yawa ba shi janazan ya tashi ya girmama shi ba, girmama lamari ne na ita mutuwa. Wannan shine, Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.